Jinin haila ne kamar dai da ƙa'idojin haila yake. Domin matar da take jinin haila aƙalla malamai sun kasa su wajen gida da dama. Akwai wadda ta fara, akwai wadda ta saba, akwai wadda take da ciki. Ita kanta mai cikin suka raba ta gida biyu, ciki yayi wata 3 ko wata 6 ga matsayin jinin hailarta. Sannan akwai wadda take idan ta tsufa. To istibra'i shi ma hakan yake kasancewa. Amma istibra'i yana tabbata ne in baiwa ce da haila guda ɗaya, idan tana da ciki kuma kamar matar da take ya ce har sai ta haife abin da ke cikin cikinta. To yanzu sai aka samu baɗala ta yi yawa, mutum ya afka wa mace wal iyazu billah, kuma har ta samu ciki, sai kuma iyayenta suka aurar da ita ga wani mijin, sai kuma gashi ciki ya bayyana kuma tana gidan wannan mijin. Da Allah cikin ya kai wata 8, shi kuma yanzu gashi an aure ta har ya alaƙar auratayya tsakaninsa da ita. So da haka menene matsayin wannan auren yanzu? Shin yanzu wannan mijin yana da dama ya dawo ya aure ta? Ko kuwa wancan na farko da ya wancan alaƙar auratayya, wato mummunan alaƙar da ita, yana da dama shi ko ya zo ya aure ta? Waye ya cancanci ya zama mijinta? Sannan meye matsayin wannan cikin? Kamar ba a fahimta ba. Matar da wani ya take ta ta fuskar baɗala kuma ta yi ciki, cikin ya komo wata 8 haka, sai kuma wani daban ya zo ya aure ta, shi ma ya take ta, sai kuma aka gano yanzu tana da ciki na wata 8, ga kuma wani kuma ba na wannan mijin ba, tunda ai shi dama bai aure ta ba sai wata guda, yanzu ko wata 8 da wannan cikin nata, kuma ya riga ya take ta, shi kuma bai wata ɗaya da aurensa da shi ba. So daga sai aka gano. So da aka me matsayin wannan auren? Yanzu dai a tsari na musulunci, zarar bayyanar wannan cikin da ba na wannan mijin ba ya datsa igiya aurensa da wannan mijin. To ina makomar saduwar da shi wannan mijin yayi da ita? Shin ta ci sadakinta? Matsaloli da yawa ne za su fito. Ta ci sadakinta ko bata ci sadaki ba? Da Allah an fahimta. To shikenan, yanzu sa auren ya riga ya mutu, sai ta haihu. Haihuwa shine istibra'i. Yanzu baya halatta wannan mijin nata na shari'a ya ƙara saduwa da ita da zarar bayyanar wannan cikin, ya haramta a gare shi, ta haramta gare shi. To in an raba auren ya mutu, to yanzu sai ta haife cikin, tana haife cikin to ta yi istibra'i. Shin wancan da suke ɓannan yana da dama ya zo ya aure ta? Ko ko yanzu wannan mijin nata na biyu shi yake da iko akan ya zo ya aure ta? Sannan yanzu wannan ɗan za a riskar da shi ga wancan mijin